Littafin Gidan Uncle Return, wato Fitar Tsiro, kashi na 8. Gidan Uncle Return, Fitan Tsiro, sabon salon Gidan Uncle Return. Littafi na 8, alhamdulillah, alhamdulillah. Wadda ya samu rubutowa daga Fauziya Tasi'u Umar, ɗaukar nauyi na Khadija Muhammad, karantawa Ɗan Hamza. A littafi da ya gabata mun kwana ne inda murmushi ya mata ya ce, kin gama min komai my life, yau zan huta da ke sosai, dama na daɗe ban ci abin ba, zan huta sosai. A littafi da ya gabata da inda muka kwana kenan. To a halin yanzu cikin littafi na 8 za mu ɗora. Sai dai kawai in ce ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa da dai sauransu. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, don haka ne dai na yi gaba, sai kun zo. To wannan takaitacce kenan. Turo masa baki ta ya kai nasa bakin ya lashi nata, zaki bayani akan wahalan da kika bani, domin duk ruwan da ya daskare mini sai ya fito yau. Kallon shi ta yi haɗi da murmushi, bata ce ƙala ba suka isa gidan, ya buɗe suka shiga, ɗaukan ta ya tsage shigar da ita haɗi da kwantar da ita akan gadon, ya ce me zan siyo miki kici? Bana buƙatar komai, kai nake buƙata kawai ka. Sai kuma ta yi shiru, murmushi shi ɗin ma ya miƙe ya cire kayansa, hatta babzan bai bari ba, zaro ido ta yi ta ce kai uncle, ya na ga ta ƙara girma ne ma, ko dai dama ganin tsoro nake mata ne. Hannunta ya kama ya ɗora akan abin nasa haɗi da cewa idan har aka kai wannan wurin kika fara tsiyayar da ruwan nan naki, za ki ga za ta ƙara girma, za a samu relief, ita ɗin ma za ta koma normal. Kayanta ya fara cire mata haɗi da kamo ƙirjin nan nata, ta turo masa baki da kanta, ya kama tare da limshe idanu ya fara shafo kan nata, inda ya ci gaba da wasan nan nasa, sannan ya zame daga gadon ya fara. ‘Yar ƙaramin ƙara ta sake ta ce uncle daɗi ba kaɗan ba. Wani zuƙa ya ƙara yi mata sai da ta wani irin gantsarewa tare da kamo hannunsa da ke kan ƙirjinta ya damƙe sosai, ta haɗa da ƙarfinta ta ture shi haɗi da tafko abin nasa kawai ta seta a gaban nata ta danna ciki, sai da suka sauke wata nannauyar ajiyar zuciya, ƙanƙame shi ta yi ta ƙarfi tamkar za ta mai da shi jikinta. Nan kuwa jikinta ya ɗauki rawa saboda zafin da ta ji ya haɗu da daɗi, haɗi da cewa uncle ka fara don Allah, ka yi sosai yau ɗin nan. Daga kafanta ya kawai ya fara aika mata saƙo iya ƙarfinsa. Ihun daɗi suke yi dukansu, yana kuma wasa da nononta. Sai na aure ki hudana, na fi kowa son ki, babu wanda zai hana ni auren ki, na fi kowa jin daɗin ki ba kaɗan kaɗan ba. Kai astagfirullah Allah. Huda tun tana ganewa har sai da ta daina ganewa, daɗin ya rikide ya zame mata wahala. Dauriya kawai take sai da ta kai ga ta fashe da kuka, ta ture shaɗi da dukan bayansa tana cewa marata, marata ya fara zafi. Wallahi abin yana suka na a mara sosai, ka bari tukunna. Idansa a buɗe amma a makance yake, sorry kaɗai yake iya furta mata, sorry sorry. Ita dai tana ji ne ga baki ɗaya haƙarta, sai haƙanta yake ta yi yana ta zungure mata wani wurin da ba ta so ya zunguro, ba ta san lokacin da ta kurma ihu ba. Nan cikinta ya fara ciwo, duk da haka bai ƙyale ta ba sai da ya kai makuran da yake so, sannan ya ɗaga ta yana binta da kallo. Sauke idanunsa ya a gurin da ya zare abin nasa, ya ga jini na zubowa, ya ce ya ilahi ya lillahi inna lillahi, ba dai na zunguro abin ba, ba dai na zunguro ɗana ba. Jijjiga ta ya fara ya haɗe da kiran sunanta, buɗe ido ta yi da ƙyar ta ce marata, uncle marata, jini na zai ƙare. Na faɗa maka ka je inda bai dace ka je ba. Da sauri ya tashi ya mayar mata da kayanta, ya sa nasa suka fice, ya sa ta a mota. Asibitin da ke kusa da su a wurin private suka je suka ba ta taimakon gaggawa. Cikin nan ya ƙi tsayuwa, da taimakonsa da komai dai, da sa hannunsa aka ƙarasa cire cikin ɗin, wadda ciki ne na wata 3 da sati 3. Ya ji ciwon rashin cikin nan ba kaɗan ba, kamar menene, kamar me baya bai so ya zube ba, ya so ta haife shi ya ga ta tsiyan da za a yi. A ranar ne kuma tana can gurin sharholiyanta, dangin Musaddam suka kawo kayan lefenta. Da daddare tunanin kiransa ya zo musu. Abba ya kira shi, bugu ɗaya ɗaga ya ce ina Huda Abdulfata. Shafa kansa ya ce muna asibiti tun ɗazu, bari ma bari ta yi what bari kuma.
Abba ne ya magana tare da cewa, kuka dai zubar da cikin, ba dai ta yi ɓari ba. Shatima, kayi nisa ta kowane hali, ko a yaya take ka kawo ta gida yanzu. Yana gama faɗan haka ya kashe wayar, ya dube ta tana kwance a gado, ya ce, Abba ya ce wai maza mu je gida, amma fa ba za mu je ba sai gobe in kin ƙara samun ƙwari a jikinki, ko ma menene sai dai su yi kawai. Limshe idonta ta yi haɗi da ƙara rufe jikin, rufe idanunta, jawo shi ta yi ta kwanta jikinsa, ta kama baccinta cikin kwanciyar hankali. A ɗakin ya kwana shi ma bayan ya kashe wayoyinsa ta kashe nata. Da safe nema mata abin da za ta karya suka gama, ya taimaka mata ta gasa jikinta, sannan ya sa ta a mota suka fice daga asibitin suka nufi gida, gidan Ammi. Yana riƙe da hannunta yana ta zuba mata sannu. Idanunsu ya sauka kan Amba wadda ta kai wa Huda wani irin tafka, ya saurin taro ta ya ɗaga ta da hannu haɗi da cewa, dakata malama, kar ki kuskura ki ce za ki taɓa ta. Haba da Allah, me kuke a rayuwa sai ka ce wasu mahaukata, ba za ku yi wa mutane uzuri ba? Huda da kuke gani da tunanin za ta zubar da ciki, ba haka abin yake ba. Tana son cikinta, ni ma ina son abina, to menene zai sa mu zubar da shi? Dafe kuncinsu suka yi duka a tare suna kallon su, ba ita kanta ba, hatta amma da kuma Ammi sai da suka yi mamaki. Saukan marin da ta ji a jikinta ne sa ta kankame shi, inda ya ƙara riƙe ta jikinsa ya ce, duk abin da za fa ku yi ku yi. Abba, na riga na san dole akwai abin da ake ɓoye mini. Tsawon lokacin nan a rayuwarmu zuwa yanzu ya kamata a ce na san da gaskiya. Kuma zan tambayi abin da kuke ta ɓoyewa. Tana raye tun tana ƙarama. Tana raye, na muku wannan tambaya kuka ce mini babu komai. Abba, ina son Huda kuma zan aure ta. Tun tana ƙarama nake mata so na sha'awa kuma nake son na aure ta. Aurenta nake son yi, dole na san gaskiya domin ɗayan biyu dole za ta faru. In ma ni ba ɗanku ba ne tsinto ni kuka yi, ko kuma ita Khadija mahaifiyar Huda ba ‘yarku ba ce. To tabbas akwai ɗaya daga cikin waɗannan. Lokaci ya yi da za ku fayyace mana gaskiya, Abba. A kwance wannan kullin da yake kullin kowa ya sani domin mu samu salama. Burinmu a wannan lamari mu samu nutsuwa ne. Burinmu a wannan takwakiyar baƙin duhun da muke cikin mu fita ne, na nufin abubuwa da yawa. Na rantse da Allah, na rantse da girman Allah da darajar manzon Allah, ba in ban mallaki Huda ba to tabbas babu wanda zai mallake ta, kuma akwai matsala babba. Ba zan iya riƙe kaina daga gare ta ba ko da ta yi aure tana gidan mijinta. Mijin da kuka zaɓa mata matsayin mijinta ko, to haƙiƙa sai na bi ta, kuma ita karan kanta sai ta bi ni. Kenan kun ga ashe aikin banza kuka yi. Janye ta Abba ya daga jikin Abdul Fatah haɗi da cewa, duk abin da za ka yi kai, wannan banzan zuciyar naka da baka iya mulkarta ba za ta raya maka abin da ba daidai ba. Kai a gurinka kana ganin daidai ne, kai inda kake ganin ya kamata ka tambaye mu me yasa ba ta yi maka bayani ba. Ni dama na daɗe lura da take-takenka Abdul Fatah, na rantse da Allahu da ‘yar yayarka ce, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da Khadija, ita muka fara haifa kafin Faruku, sannan Ubaida, sai kuma kai. Kafin Abba ya rufe bakinsa, Abdul Fatah ya yanke jiki ya faɗi sumamme, zuciyarsa na bugawa da sauri suka yo kansa. Ita kanta Huda ta ma manta da abin da ke faruwa, kansa ta yi haɗi da fashewa da wani irin kuka, tallafo kansa ta yi ta ɗora a cinyarta tana ihu tare da cewar, na shiga uku uncle na, kada ka mutu ka bar ni, ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba, ba zan taɓa karya maka alkawari ba, ba zan auri waninka ba, in ba kai ba ba zan taɓa aure ba. Kuka take sosai, ambakan kallonta kawai take haɗi da cewar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas babbar matsala za ta faru. Ni na tabbata akwai ranar da wannan kullin za ta warware, akwai ranar da gaskiya za ta bayyana, ranar da na daɗe ina jin tsoron zuwanta, ranar za ta zo. Ranar da na daɗe ina tsoron bayyanuwarta, ranar tone-tone. Shi yasa tun farko na so na ki amincewa da wannan haɗin da kuka haɗa, amma kuka nace mini kuka sa sai da na aikata haka. Saboda amincewa da kusancin hakan zai iya kawo shakuwa tsakanin Huda da Shatima.
Kuka ƙi yarda da hakan. Ashe na riga na makara, shi yasa nake ta Allah Allah na ga na aurar da ita kafin wani abu ya ratsa tsakanin su. Abba, ku taimake ni kada ɗan uwana ya mutu akan wannan yarinya. Zan warware muku abin da yake ɓoye wadda kuma ba ku san da shi ba. Akwai babban al'amarin da yake binne wadda fitan tsironsa zai iya zama muku wani irin yanayi. Nan suka ɗauke shi zuwa asibiti, aka bar ta ita da Huda tana ta kuka. Da ƙyar ta zauna a gidan, ita ɗin ma ita ma cewa ta dole sai ta bi su. Kuka kan ta sha ba kaɗan ba har sai da kanta ya fara ciwo. Bayan sun kai shi asibiti suka masa hoton abin da ke damun shi na zuciyar shi. An shiga tashin hankali jin cewa zuciyar shi na barazanan kamuwa da matsananciyar ciwo wadda za ta iya bugawa, damuwan da ya daɗe yana danne ta a cikin zuciyar shi. Da daddare bayan sun koma gida a ranar, yaya Umar ya zo, shine ya zauna a gurinsa saboda Fatima jikinta ya yi tsanani tana Maiduguri. A wannan karo ta ce sai dai a maida ta gidan iyayenta. Daga can Shatima ya musu biza su wuce zamani domin ganin likita. Suna dawowa Abba ya kira su dukansu, hatta Ubaida. Ya dubi Amba ya ce, menene abin da bamu sani ba game da yarki Huddatu? Iyakar sanin mu cewa yarki ce, yar marigayi Bukar Bunguri. Bayan haka kuma akwai wani abin da bamu sani ba ne? Cikin kuka ta ce, idan za ku tuna tun shekarun baya, Abba, a zahiri kowa da yake duniyan nan ya yarda da Huda cewar ‘yata ce, amma a baɗini ba ‘yata ba ce. Dagowa suka yi da sauri suna kallon ta, musamman ma Huda da maganar ta yi mata wani irin nauyi da dukan da babu zato babu daɗi, babu daɗin ji. Tambayar ta suka yi ta ce, ni me kenan kike so kice Amba, ni ɗin ba ‘yarki ba ce? Sun koyar da kai Amba ta ce, tabbas haka nake nufi Huddatu, ke ba ‘yata ba ce. Yau insha Allahu zan warware muku wannan kulli, komai da kowa ya sani abin da ke tsakaninmu babu shi. Tabbas na yi nadamar ɓoye wa iyayena abin da ke faruwa da kuma ‘yan uwana gaskiyar alaƙar da ke tsakanina da ke. Numfashi ta sauke haɗi da fashewa da kuka tare da nutsuwa haɗi da cewar, a halin yanzu zaki san wace ce ke Huda. Labarin ya fara can garin Enugu ne. Enugu gari ne mai matuƙar girma da yawan mutane, sannan gari ne mai daɗin zama. Duk da kasancewar shi garin ba na Hausawa ba ne, kuma ba Hausawa ne mazauna garin ba, ƙabilu sun fi yawa, mabambantan ƙabilu a nan garin ɗin kuwa. A local government da yake cikin garin ɗin, tun bayan aure na da Bukar Banguri mun koma Enugu da zama saboda a can yake harkokin kasuwancin shi. Yana samun kuɗi sosai, alhamdulillah. Muna zaune cikin rufin asirin Allah. Shekaran mu 5 da aure. Duk da shekaran mu 5 da aure, na yi bari sau 4. Abin da ya ɗaga min hankali, da mu da masoyanmu baki ɗaya muka tashi kenan haikan wajen neman magani, kasancewar wata tsohuwar inyamura mai bada maganin gargajiya ta sanar da mu cewa mayu ne suke lashe abin da ke cikin jikina. Hakan ne yasa na dukufa da addu'a ka'in da na'in da neman magani, babu ji babu gani, saboda an tabbatar da mayu ne ke bibiya na. Cikin hikima ta Ubangiji sai ga ciki ya bullo a jikina. Ba mu faɗa wa kowa ba, sai bayan da ya gama ya ƙara girma muka faɗa wa ‘yan uwa da abokan arziki. Watan sa 5 sannan muka sa rai da shi, muka faɗa wa duk wani makusancinmu. Nan kuwa kowa ya taya mu murna. Duk wata irin tarairaya da kulawa Bukar yana yi mini har zuwa wannan lokacin da cikina ya kai matakin tsufa, ya kai ya kawo, komai shi yake yi mini kafin ya fita, kasancewar Allah ya jarabce ni da laulayin ciki na masifa. A ranar wata Lahadi, ranar da ta zamo baƙar rana mafi muni, mafi tsananin baƙin ciki a rayuwata, a ranar 12 ga watan 8, 2003, faɗan ƙabilanci ya ɓarke a tsakanin yankin da muke, tsakanin Hausawa masu harkan shanu da ƙabilun wannan gari. Cikin dare muna kwance da ni da mijina muka ga hayaƙi ya turnuƙe a sararin samaniya. Muka tashi, na ture shi daga jikina na ce, Abban Huda, ka tashi ka gani yanda gari ya yi baƙi. Da ke hakan nake kiransa tun daga lokacin da na samu ciki, yana matuƙar son sunan nan kamar me. Wannan dalili ya sa na janyo ƙaton cikina na fito tsakiyar gida a daidai lokacin da aka buga ƙofar gidanmu aka shigo. Na kalle shi da sauri na matsa gabana yana bugawa, ya riƙe hannuna ya ce, ina tunanin maƙota ne, amma bari na je na ji, kamar wuta ce ta kama a wani gida. Jinjina masa kai ne, ya fita ya dawo ya shafa cikina ya ce, Ki kula mini da kanki. Daga hakan bai ƙara ce min komai ba. Jikina ya matuƙar sanyi lokacin da ya fice ya bar ni. Na ja ƙafata da ƙyar na shige ɗaki na zauna, gabana sai faɗuwa yake. Bayan kamar wucewan awa ɗaya da wani 'yan mintuna, na ji matan unguwan Hausawa suna ta ihu. Na zabura na fita, ashe mugun gani zan yi. Abba ne a kwance a gabana, aka yi wa mijina yankan rago. Kuka ne ya taso mini, miƙa min hannu yake, ina miƙa masa hannu har ya kai ga durƙusawa ƙasa. Jini na zuba ta maƙogwaronsa da bakinsa. Ki gudu Khadija, ki gudu kada su cutar min da ke da abin da ke cikinki. Yana gama faɗan haka ya faɗi haɗi da ambaton kalimatu shahada. Mala'ikan mutuwa ya zare rayuwar Bukar. Ina ji ina gani yana kwance kamar na kira shi ya amsa. ‘Yan ta'addan nan suka fara yawa, suna yawa a unguwanmu na Hausawa, suna sa wa gidaje wuta, suna yayyafa wa mutane fetur su sa musu wuta su kashe mazajensu. Masu ‘ya'ya na ɗaukan ‘ya'yansu suna gudu. Ni kan na tsaya ƙiƙam ina kallon gawan mijina, na kasa furta ko da kalma ɗaya. Matan limamin unguwanmu ne ta ja hannuna da ƙarfi tare da cewar, ina ina kuka ya same ki? Ban saurari ma kiran da take min ba, ina kiran sunan mijina tana jana da ƙyar. Mutanen nan suna bin mu har Allah ya taimake mu muka tsallake shingen da ke wurin suka gicciya. Tsayuwa suka yi suna tattaunawa tsakanin su kafin su fara sakar mana alburusai. Abba, mun kai mutum 100 a wannan wurin. Muka ratsa daji mai dogayen bishiya muna gudun wuce sa'a. Kwana muka yi muna gudu, babu ruwa bare abinci. Idan ƙarfin mutum ya ƙare sai dai ya yanke jiki ya faɗi, idan ya mutu ma a nan za mu tafi mu bar shi. A haka muka kasance cikin daji. A wannan dajin sai da muka fi sati guda muna nan ba tare da mun haɗu da wani abin da zai taimake mu ba. Sai da muka yi sati 2 cif cif muna nan a dajin, muna tafiya da ƙafanmu. Idan mun gaji mu durƙusa mu huta. Ƙafata ta kumbura tana ciwo. Daga wannan lokacin matar liman ta dubi sauran matan ta ce musu, ku je ku zo, ku je, mu za mu taho daga baya. Ina zaton haihuwa ta ya taso mata. Kamar masu jiran tsammani suka ci gaba da gudu, mu ko muna nan a wannan wajen tsawon dare ina fama, babu wani mai taimaka mana koda da paracetamol ne. Matan liman ta yi mini addu'a haɗi da tofa mini a cikina. Wajen asubahi ciwo ya ƙara tashi gadan-gadan. Cikin ikon Allah na haifi ya mace kyakkyawa sosai, sai dai kuwa tunda ta yi kuka ɗaya a duniya ta koma inda ta fito. Miƙewa matar liman ta yi kawai sai jin saukar harsashi muka yi a bayanta. Nan ta yanke jiki ta faɗi. Ni ma na kifa kan jaririya cikin halin da na kasa bambancewa mutuwa ne ko rayuwa ko suma ko kuma ido na biyu. Ina ji suka zo kanmu suka rinka tura mu da ƙafa, har da mai kwanciya yana ƙara kasa kunnensa a ƙirjinmu, babu numfashi. Nan suka sake harbin matan liman, suka taka ƙirjina suka wuce suna cewa nonsense Hausa. Da wannan azabar suka tafi suka bar ni. Na fi ɗauki fiye da minti 30 a haka da wucewansu kafin na samu na miƙe da ƙyar. Na kalli matan liman da jikinta ya sake, na kalli jaririyar ‘yata da ke kwance babu numfashi. Na fashe da matsanancin kuka, na ci gaba da tafiya ina bin sawun waɗannan 'yan ta'addan. A gaba na ishe gawar mata biyu da muke tafiya tare da su. Na tsallake su na wuce, na biyo ta hanya daban saboda gudun tsautsayi. Ina tafiya riƙe da cikina da bayana. Ba na samun komai sai dai idan yunwa ta ishe ni in ci ganyen bishiya. A nan ne na shafe tsawon kwanaki 3 ina tafiya da wuni guda. Nan na shige wani wuri mai duhu, na rinka jin nishin mace tana kiran sunan Allah. Gabana ne yanke ya faɗi kamar zan tafi, sai kuma na ji ba zan iya ba. Na nufi gurin da take nake jin nishi. Hankali na ƙara tashi ganin wata kyakkyawar bafulatana ce cikin halin naƙuda, ga kan ya danno, babu wadda zai taimaka mata. Hakan ya sa na janyo mata shi, ƙarfinta ya gama ƙarewa. Na riƙe mata bebin, na janyo mata bebin. Mace kyakkyawar gaske ta haifa, tana kukan neman agaji. Na kama hannunta na sa mata a bakinta. Na kalli uwar, ashe ita ni take kallo. Na limshe idanunta tare da ya fito ni da ta cikin muryar galabaita ta ce, Adamawa Mayo Belwa Modibbo Almut. Daga hakan bata ƙara furta min ko da kalma ɗaya ba, sai da ta yi nishi mai matuƙar wahala haɗi da firgitarwa. Nan jikina na rawa na ta ce, na damƙa miki amanarta.
Ki riƙe ta tamkar ke kika haife ta. Allah ya san abin da yake nufi da hakan na aiko ki cikin rayuwata. Sunana Ummul Salma, ni ‘yar Adamawa ce cikin garin Mayo Belwa. Idan kika je kika ambaci Modibbo Almud, za a kai ki har inda take, inda yake. Ki musu bayani. Daga hakan bata ƙara furta ko da kalma ɗaya ba. Shakuwa biyu ta yi, idanunta suka kafe, ta amsa kiran mahalicinta wanda ya fi musanta. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Fitar Tsiro Gidan Uncle Return, wato sabon salon gidan Uncle. Na jima ina kallon wannan mata cikin tashin hankali kafin hankalina ya dawo jikina, na cire ɗan kwalina na naɗa yarinyar da shi muka ci gaba da tafiya. Da taimakon Allah na ci gaba da renonta. Duk yadda na yi domin yarinyar nan ta sha nono na taƙi. Idan ta yi kuka ta jin yunwa, sai dai idan na bata ruwa ta sha, amma in bata nono na ta ƙi sha. Ina fita bakin titi, cikin taimakon Ubangiji na samu motar Kano, saura filin mutum ɗaya na shige ina rarrashin jaririya. Lokacin da aka zo karɓan kuɗi, mutanen mota na yi wuƙi-wuƙi da idanuna domin ba ni da ko sisi. Direban da kwandastan suka yi ta faɗa har suna ƙoƙarin za su sauke ni. Wani mutum ne a motan da tun da na shigo ke kallo na, ya ɗauki kuɗi ya ba su. Na kalle shi, hawaye ne kawai ke zuba daga idanuna. Ya ɗauko wani yogurt da ke gefensa ya bani, na karɓa, jiki na rawa na ɗaga kan jaririyar na bata. Allah sarki, baiwar Allah, ashe yunwa take ta ji ita ɗin ma. Nan kuwa ta sha da yawa ba kaɗan ba, kamar ba jaririya ba. Na saba ta kafaɗa, na ci gaba da goyonta har ta yi gyatsa. Na ɗauki sauran madaran nema da ya rage na sha. Tun da nake da jaririyan nan bata taɓa shan nono na ba. A wannan lokacin ne na ji wata irin nutsuwa ta zo mini. Har sai da na samu muka shigo garin Kano, da ta jin yunwa na bata nono. A wannan lokacin ne na sake na bata. Zuba ido kawai na yi ina ta kallon ta ina murmushi. Ƙaunar yarinya ya ci gaba da ratsa ni kamar ‘yata da ta mutu minti 3 bayan haihuwarta. A hankali na furta, "Ke ce madadin Huddatu, Huddatu na, wato Huda. Hudda ta tafi, Huda ta dawo." Ni dai ban san tsawon lokacin da muka ɗauka ba, a haka muka sauka a tashar Unguwa Uku. Kaina ya juye min, na kasa gane komai. Hakan ya sa na nemi guri na zauna. Wannan mutumin ya matso kusa da ni ya tsuguna ya ce, "Baiwar Allah, dare ne kuma da alamu sun nuna baki cikin nutsuwa, daga ke har yarki. Da zai yiwu ki bi ni in kai ki gidana ki kwana, da safe sai mu sanya za a yi." Ba ni da zaɓi, haka na bi mutumin na a motarsa zuwa gidansa muka tafi. Wani babban gida ne. Alhaji Ibrahim ya bani ɗaki ɗaya, ya sayo mini abinci da kayan ci da na sha. Na samu na ci na ƙoshi, nutsuwa ta dawo mini, na yi wanka. Ban yi masa musu ba saboda babban mutum ne, duk da ba shi da yawan shekaru yana da kamala. Na daɗe a banɗakin ina gasa jikina wadda ya tsami. Ni kuwa na ga rashin haihuwa na rashin gata, babu gyara, ashe har ƙaruwa na ma ban sani ba. Ina fitowa na ga wata nurse ta zo ta duba ni, ta duba yarinyar, ta bamu magunguna, ta ce dole sai mun je asibiti a min aiki. A wannan daren Alhaji ya kai mu har asibiti aka yi mini ɗinki. Na sha wuya ba kaɗan ba, amma dai an mini magani sosai, na ji daɗi. Abin mamaki, muna dawowa na ga Alhaji Ibrahim yana yi wa yarinya wanka. Abin da ya matuƙar burge ni, na ji ƙaunar mutumin ta ratsa zuciyata. Tunda nake ban taɓa gani ko kuma jin labari ba sai akan sha Thanos ɗin nan. Abin ya bata sha'awa. Ya yi ma yarinya wanka yana kallon ta, ina kallon sa. Ya share hawayensa ya ce, "Na saba yi wa jarirai wanka, Ummu. Ummu tana shan wahala wajen haihuwa, sai dai yaran ba su zama. Yanzu ita ma na rasa ta, ta mutu da tsohon ciki a jikinta. Ummu." Na ce, "Mai biyayya, Ummu mace mai biyayya ce. Sun ƙona min ita, ba zan taɓa yafe musu ba." Duk da kasancewa ta a bar tausayi, amma sai da na tausaya wa Alhaji Ibrahim ya fi abin da ya fi. Tausayin shi ya taɓa zuciyata hatta ba kaɗan ba. Mai shi ya ci gaba da shafa wa Huda, hakan ya sa mata famfas, ya sa mata kyakkyawan riga, ya kissing ɗinta, ya miko mini ita, "Ki bata abincinta." A sanye na ce, "Ba ta kamawa." A kiɗime dube ne ya ce, "Me yasa?" Girgiza kai ne, na karɓe ta, na rungume ta. Ya miƙe lokacin ƙarfe 11:30, sai tashin motarsa na ji, ban san ina ya je ba.
Na fara bacci kawai na ji ya ɗauke ta ya fita da ita. Na miƙe na be shi, na ga ashe madaran jarirai ya je siyo ya haɗa da ruwan zafi ya bata. Yana hawaye yana bata tana sha. Ina kallon sa, damuwa ce ta yawa ta fito fili ƙarara. Yanayin yadda yake kallon Huda yana hawaye, har hawayensa na ɗiga kan fuskar yarinyan, ya nuna mini lallai ya fi ni shiga damuwa. Fitowa kawai na ya ɗago ya kalle ni, ya sa na kasa jurewa, sai kawai ya ƙanƙame Huda a ƙirjinsa ya ce, a gabana suka yi ma yarana biyu yankan rago, suka yi wa matata fyaɗe, sannan suka fice da ni suka banka wa gidan wuta. Dama a ce wannan ‘'yata ce Ummu, tabbas da za ta zabtare min wani kaso 80 na damuwar da ke damuna wadda zan dawwama a cikinta. Wannan takaitacce kenan. Jikina ya matuƙar sanyi, na zauna da ƙyar ina jinjina abubuwa. Tabbas duka damuwar mu iri ɗaya ce, sai dai tashi ta ninka tawa. Ya jima a zaune a falon, ban san lokacin da ya tashi ba. Na shige ya shige wani ɗaki kai ya kwanta. Ina jin karatun Ƙur'aninsa har bacci ya ɗauke ni. Da asuba na tashi, ina ji ya tafi masallaci, sai da ya haɗo komai sannan sai da rana ya hudo ya dawo, ya ɗauki Huddatu ya kawo min ita muka gaisa. Ya tambayin jiki, na ce da sauƙi. Tsayuwa ya kamar zai magana sai ya fice. Na bi shi da kallo kusan sakanni bayan fitar shi kafin na ɗauki idona akan yarinya ta da take baccinta cikin kwanciyar hankali. Na kwantar da ita, ni ma na kwanta. Ƙarfe 10 mutsu mutsunta ne ya tashe ni. Gashi ban iya komai na jarirai ba. Gashi ban iya komai ba. Ina shirin sa mata ruwa ya shigo ya ce, kai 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 kai, dakata, kada ki sa mata ruwan sanyi. Nan ya je ya ɗauko abubuwa ya karɓa ya goggoge ta, ya gama komai ya fita. Bai jima bai dawo da madaran da ya haɗo mata ya sa cikin ruwan, ya ɗauke ta ya shafe ta inda ya sa mata kaya da kenan. Na ga ya buɗe wani akwati ya ɗauko kaya, nan ɗin ma sai da ya share ƙwalla sannan ya sa mata. Tanadin haihuwar Ummu kenan. Idan ta samu ciki kayan mata take siya, Allah kuma sai ya ba mu ‘'ya'ya maza. Da wannan ya gama shirya mini Hudda ya miƙo min ita ya fita. Ashe kicin ya shiga ya je ya haɗa mana abin da za mu ci ya kawo. Bayan mun ci ne ya tambaye ni unguwarmu, na faɗa masa, ya ce ki shirya mu je in kai ki. Fita yayi ya ɗan jima kafin ya dawo ya ce mu tafi. Ina rungume da yarinya ta buɗe min mota na shiga muka koma. Duk kayan bebin nan ya ɗauko su akwati guda biyu ya sa a but muka tafi. Daga nan Suleiman zuwa Zurot ‘yar tafiya ce mai ɗan nisa. Tuƙi yake yana satar kallon Huda har muka je. Ya fita ya man yawa mai gadi magana, shi kuma ya je wa Abba magana. Suka fito tare da miƙa masa hannu, musabaha suka yi. Sun jima suna magana da Abba kafin ya nufo motar. Da sauri ya buɗe ya jawo ne ya rungume ni yana godiya ga Allah. Sai Khadijatu, ina Bukar? Ba dai sun kashe shi ba? A lokacin abin ya damin ɗanye kuka na ƙara fashewa da shi, zubewa ne ina kuka mai taɓa zuciya. Alhaji Ibrahim ya ce ba a bincike. Alhaji, yanayin da na ganta kaɗai ya isa ya tabbatar da cewa ta rasa bangon rayuwarta kamar yadda na rasa duk wani farin ciki na nema. Tabbas sun kashe mata mijinta ko Khadija? Daga kai ta yi ina kuka na ina kuka na ce a gabana suka mishi yankan rago. Rungume ne Abba yana hawa ya ce wannan ita ce diyar da kika haifa. Shiru ne, ina son faɗa musu gaskiya, amma ƙaunar da nake wa yarinya da amanar da aka bani ya sa na ji ba zan iya ba. Abba ya ja ni zuwa cikin gida, yi wa Alhaji Ibrahim godiya tare da cewar shi ma zai wuce Adamawa. Duk ranar da Allah ya dawo da shi zai zo ya ga Huddatu. Lokacin da na ji ya ambaci Adamawa sai daga bana ya faɗi ya kwance. Hakan da ya yi kuwa daurewa ne muka yi sallama, na masa godiya na kayan bebi da abubuwan da ya bani. Muna shiga, Shatima da ke zaune yana karatun exam ɗin da suke yi a wannan lokaci na gama secondary school ya taso ya matso gabana, ya mika hannu ya karɓi Huddatu, ya kalle ta ya kalle, murmushi ya yi, dukan ku da ke daga ke har Uncle Bukar ba ta kama da ku, da ni take kama. Kowa da ke falon sai da ya dariya. Na ce kai da ke kai ka kasance mai ƙarfin hali ko bata yi kama da kowa ba, bata yi kama da mu ba sai da kai. Dariya dukan mu muka kuma yi. Nan ya rungume ta. Tun daga wannan rana ya fara renonta, shi yake mata komai, duk wani tanadinsa a kanta ne. Hakan ne yake ƙara min ƙaunar ɗan uwan nan nawa, ganin yadda yake ƙaunar ‘yata. Abin da ya rinka ba wa kowa mamaki yadda duk wani maganin duniyan da ake nema Da komai da komai, duk wani abin da zai yi akan Hudda ne. An yi min duk wani abin da za a yi na maganin duniya domin ta kama nono na ta sha, amma yarinyar nan ta ƙi sha. Har zuwa lokacin da kika isa yaya baki taɓa shan nono na ba. Idan aka matsa miki ki sha ma, kuka da shi ɗewa kike yi. Hakan yasa aka ƙyale ki aka ci gaba da shayar da ke da madara, ba ki taɓa shan nono na ba. Watanni 3 da dawowar mu garin Kano, Alhaji Ibrahim ya zo gidanmu da 19 ta arziki, yawanci tsarabarsa duk ta Huddatu ce. Bai jima ba zai ce zai koma, zai wuce Zamani, zai koma can da zama. Ya jima yana kallon ki, sannan muka yi sallama tare da masa fatan alkhairi inda ya tafi. Har airport muka raka shi. Daga wannan ranan ba mu sake jin ɗuriyarsa ba, ko yana raye ko ya mutu, Allah ne masani. Wannan shine asalin takaitaccen labarin ki, abin da yake ɓoye. Magana ta gaskiya, Abba da Ammi, ba ni na haifi Huddatu ba, ba ‘'yata ba ce. Wannan shine asalin labarin ki, wanda kuma da shi ɗin duka duka ne ɗan Hamza nake cewa alhamdulillah, a nan duka zan huta. Sai a yi mini haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa littafi na gaba, wato littafi na 9, domin jin yadda za ta kasance. Yanzu kan dai mun zo ƙarshen labari.